Jam'iyyar APC ta bayyana Dr. Jamilu Isyaku Gwamna a matsayin wanda ya lashe tikitin takarar gwamna na jam'iyyar a jihar Gombe domin zaɓen shekarar 2027 bayan zaɓen fidda gwani da aka gudanar a faɗin jihar. Shugaban kwamitin gudanar da zaɓe, Sanata Sani Abubakar Ɗanladi, ya ce an gudanar da zaɓen ne bisa dokar zaɓe ta shekarar 2022 da kuma ƙa'idojin INEC da APC. Ya bayyana cewa mutane 556,081 ne suka kaɗa ƙuri'a a dukkan ƙananan hukumomi 11 na jihar. A sakamakon da aka sanar, Dr. Jamilu Gwamna ya samu ƙuri'u 247,161, inda ya doke sauran 'yan takarar biyu. Tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya samu ƙuri'u 12,120, ya zo na biyu, yayin da tsohon ministan sufuri, Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali, ya samu ƙuri'u 11,612, ya zo na uku. Ɗanladi ya bayyana Gwamna a matsayin halastaccen ɗan takarar APC na gwamna a zaɓen 2027. Ya kuma ce kwamitin ya samu takardun janyewa daga Pantami da Alƙali, amma an kawo su ne bayan an fara zaɓen, shi ya sa sunayensu suka ci gaba da kasancewa a takardar zaɓe kuma aka ƙirga ƙuri'un da suka samu. Rahotanni sun nuna cewa Jamilu Gwamna ya taɓa neman takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a shekarar 2018 da 2022 inda ya zo na biyu a dukkan lokutan. Kafin hakan kuma ya kasance ɗan takarar gwamna na tsohuwar jam'iyyar ta NNPP a zaɓen 2007.
Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta sanar da tuhumar tsohon shugaban Cuba Raul Castro bisa zargin hannu a harbo wasu jiragen fararen hula guda biyu a shekarar 1996, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane huɗu. Jami'in Shari'a na Amurka Todd Blanche ya ce ana zargin Castro da wasu tsoffin hafsoshin sojin Cuba da haɗa baki wajen kashe Amurkawa da lalata jiragen sama. A lokacin da lamarin ya faru, Castro na riƙe da muƙamin ministan tsaron Cuba. Rahotanni sun ce jiragen na gudanar da aikin ceto da kai agaji ga 'yan gudun hijirar Cuba da ke ƙoƙarin shiga Amurka ta ruwa. Sai dai shugaban Cuba na yanzu, Miguel Diaz-Canel, ya yi watsi da zargin, yana mai bayyana Raul Castro a matsayin jarumi ɗan kishin ƙasa da ya sadaukar da rayuwarsa wajen kare martabar ƙasarsa. Sakataren Harkokin Wajen Amurka Marco Rubio ya soki ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO bisa abin da ya kira rashin ɗaukar mataki wajen goyon bayan Amurka a rikicin da take yi da Iran. Rubio ya bayyana hakan ne kafin tafiyarsa zuwa ƙasar Sweden domin halartar taron ministocin harkokin wajen NATO. Rubio ya bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump bai buƙaci ƙasashen ƙungiyar su tura soji ko jiragen yaƙi ba, amma ya nuna takaicinsa kan yadda suka kasa nuna cikakken goyon baya. Rahotanni sun ce Amurka tare da Isra'ila sun ƙaddamar da hare-hare kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu ba tare da tuntuɓar sauran mambobin NATO ba. Wannan matakin ya jawo damuwa daga wasu ƙasashen Turai da suka nuna shakku kan tasirin yaƙin, musamman bayan farashin mai da ya tashi a duniya. Sai dai Rubio ya ce ƙasashe da dama na NATO sun amince cewa bai kamata Iran ta mallaki makaman nukiliya ba, yana mai cewa matakin da Shugaba Trump ya ɗauka da nufin kare tsaron duniya daga barazanar nukiliya. A halin yanzu ministocin harkokin wajen NATO na gudanar da taro a birnin Helsingborg na kudancin Sweden domin tattauna batutuwan goyon bayan Ukraine da kuma shirye-shiryen babban taron ƙungiyar da za ta gudanar a ƙasar Turkey a watan Yuli.
Gwamnatin Afghanistan ƙarƙashin ƙungiyar Taliban ta fara aiwatar da wata sabuwar doka da ta shafi rabuwar aure, lamarin da ya janyo suka daga United Nations saboda abin da ake zargi tana tauye haƙƙin mata. Dokar mai ƙunshe da sassa 31, wadda aka wallafa a jaridar gwamnati, ta fayyace hanyoyin rabuwar aure idan miji ya ɓace na dogon lokaci ko kuma idan rashin jituwa ya shiga tsakanin ma'aurata. Sai dai masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun ce dokar ta fi karkata wajen baiwa maza fifiko fiye da mata. Mataimakiyar wakiliyar musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan, Georgette Gagnon, ta bayyana damuwa kan yadda dokar za ta ƙara tauye haƙƙin matan ƙasar. Tun bayan da Taliban suka sake karɓar mulki a shekarar 2021, gwamnati ta ƙaƙaba dokoki masu tsauri kan mata da 'yan mata. Daga cikin matakan da aka ɗauka har da hana mata neman ilimi mai zurfi, zuwa wuraren motsa jiki da shaƙatawa, tare da taƙaita musu damar aiki a wasu fannoni. Har ila yau, ofishin United Nations Assistance Mission in Afghanistan (UNAMA) ya bayyana cewa duk da wasu dokokin farko da suka amince da wasu haƙƙoƙin mata, dokokin da aka kafa daga baya sun rage irin waɗannan kariya tare da ƙara takura musu.